Mai gida, ga wandonka.
Ba zan sa ba, kuma ba zan saka rigar ba, kuma na daina wanka, na daina komai, banni ne ta tsamin rana, in dai akan wannan ne. In ban da masifa, mutum ya hana ka sakat a rayuwa, a kasuwa ba a fanni na zauna lafiya ba, kawai dan nema ya haɗa ni da kai. Ka raba ni da baƙar fatar, turawan ma 'yan cana muna harka da su, ka raba ni da su, me yake so? Ba dangin iya ba na baba, kawai haɗuwar kasuwa, dan na fi ka kwastoma. To billahi lazi in dai haka za a yi wannan rayuwar, in dai ina raye, ba zan bar shi ya zauna lafiya ba. Sai na wulaƙanta man rayuwarsa, sai na hana shi sakat a rayuwa. Duk inda zan je in nemo wani tsubbu ko makaru wanda zan jefe shi, sai na jefe shi, sai na nuna masa ni nan tsohon ɗan tsubbu ne ni, in jefi mutum ba komai ba ne ni.
Mai gida, za mu yi maganin shi, akwai yadda za mu bi da shi. Zan raka ka gurin wani boka. In ya maka aiki kankat ne. Shi ne kawai abin da zan taimake ka da shi.
Me zai yi?
Me ba zai yi ba, kai in kana so ma a kashe maka shi.
A'a, abokin gaba in ya mutu ina? Ai abokin gaba a ce kun dirza kun motsa da kai da shi. Amma in ka kashe abokin gaba ba ka ci riba ba. Yana kallon rayuwar tafi ƙarfinsa. Iya kallon atamfar tafi ƙarfinsa, kasuwar tafi ƙarfinsa. Iya kallon rayuwar sai dai a motsa shi nan, a tayar da shi nan. Shi ne riba. Aini shi yasa ake son ka samu mace ta gari. Kin saita ni a layi. Na ji daɗi wallahi sosai.
To kwantar da hankalinka, sweetheart.
Matso da nan.
Alhajin Allah. Alhaji, Alhaji ga lissafi nan amma abubuwa duk sun gagara. Wannan yarinyar ka cire ta a zuciyanka mana, dan Allah ka haƙura da ita. In ma mace ce, mata kala kala daban-daban nawa ka aura? Wace mace ce baka gani ba gidanka?
Kuna bani mamaki. Har kullum al'umma suna bani mamaki. Ba yadda za yin abu ya riga ya zauna a zuciyarka a cire maka shi ta farar ɗaya rana ɗaya. Ka duba fa ka ga yarinyar nan, ba irin cin mutuncin da ban je ne wa ɗan uwan mahaifin yarinyar nan ba. Ba cin mutuncin da ban shiga gidansu na je na yi ba. Ni babu wani abu ma da yake bani mamaki irin taɓewar da na yi. Na riga na taɓe. Tunda duk abin da Allah ya ce na bar hanyar Allah. Bawan Allah nan ba irin sharrin da ban mabba. Tsubbu ba irin wanda ban mabba. Ka duba fa kaga duk mutumin da ya je wajen boka sallarsa ta kwana 40 Allah ba zai karɓe ta ba. Duk mutumin da ya je gun boka ya taɓe. Kuma duk sharrin da wa mutumin nan kaina sharrin ike dawowa. Ya fi ni ciniki, ya fi ni kasuwa, ya fi ni suna. Iya abubuwan da yake samu na rayuwa ya fi ni. To iya wannan taɓewar ina zan saka kaina?
To ni ina gani Alhaji in dai haka ne a samu 'yan daba da makamai kai a ɓadda shi ka aure ta.
Kai Allah gafara can. Kullum kai ta halaka ni, dama kai kake zuga ni. In dama mutum Allah ya sa yana da arziki mutane ne za su zo su kewaye shi.
A wai na a ɓadda shi tunda kana son
Aiman Raul, ka rasa masoyinka ka rasa makiyinka, sai an rumza ka ka ɓata, sannan sai a za daga baya a riƙa wallahi wallahi Alhaji da yayi tashi, wallahi Alhaji da an samu abu, wallahi Alhaji kaza, lissafin dokin rano. To wallahi in dai ba shawarar arziki zaka bani ba, Allah zan kore ka.
To tunda na fahimci ka zubar da makamai, to Allah ya shirya.
Kawai ba wani abu da za a taya ni da shi.
Eh, Allah huci zuciyarka.
Al'umma sai dai ku taya ni da addu'a.
Allah huci zuciyarka.
A taya ni da addu'a.
Akwai miliyan 5 da dubu ɗari.
Ba zan iya wani lissafin komai ba yanzu, sai dai a taya ni da addu'a kawai na taɓe. A taya ni da addu'a na taɓe.
To Allah ya shirye mu.
Na taɓe, a taya ni da addu'a na taɓe.
Allah ya shirye mu to.
To, kun ga dai yadda lamarin Ubangiji yake. Duk yadda mutane suke kallon al'amura, to daban ne da yadda Allah yake tsara abinsa. Kuna ta kallon Asiya a matsayin 'yar wuta. Kuna ta yin kalaman ɓatanci a kanta. Amma ba ku san me Allah ya tsara mata ba. Gashi yanzu Allah ya shirye ta, kuma ya yi mata gaman katar. Har ta samu miji za ta yi aurenta. Ke kuma da ke ganin ba za ta auri ba. To gashi Allah ya ba ta miji. Ke ko tambaya auren naki ma ba a zo gidan yi ba. Amma wannan ba yana nufin wai ba za ki auri ba ne. Lokaci ne. Za ki sami mai auren ki in Allah ya yarda. Za ki samu wanda ya dace da ke domin ba ki da aibu. Kina da kyan dire, kina da nutsuwa, kina da ilimin ki, kuma kina addinin ki daidai gwargwado. Walida, kuskuren ki ɗaya ne shine Hukunta mutane alhalin ba ke kika halicce su ba. Dan ta riga ki aure, hakan ba yana nufin ta shata miki layi ba ne. Walida, ki san iya huruminki a cikin al'amarin bayin Allah. Duk yadda mutum yake, ba a son ɗebe masa tsammani daga rahamar Allah. Domin Allah shi isan farko da ƙarshen al'amuran bayansa. Ina fatan za ki ɗauki darasi daga wajen 'yar uwarki, ki dinga barin komai na al'amarin Allah a hannunsa.
Wannan gaskiya ne. Hakika na yi kuskuren nuna kyama ga mutanen da nake gani suna saɓa wa Allah a cikin rayuwarsu. Wanda hakan ba shine abin da ya kamata ba. Jawo su a jiki da kuma yi musu nasiha shine abin da ya kamata. Hakika na daina shiga tsakanin bawa da Ubangijinsa. Ke ma kuma Asiya, ina fata za ki yafe mu. Kuma ina fata ki ɗaure a cikin waɗannan abubuwan da kika ɗauka na ibada. Kuma ina fata duk ibadar da baki yi a da ba, yanzu ki zage damtse a gidan mijinki ki yi su. Ina miki fatan alkhairi.
Allah ya sa mu dace.
Amin sun amin. Allah ya muku albarka ga baki ɗayanku. Ki ɗauki zaman aure ibada ne, ki zauna lafiya da mijinki. Yi na yi bari na bari. Ki ibadar aure fi sabilillahi. Ke kuma ina miki fatan Ubangiji ya fito miki da mijin aure na gari. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu
A na ku MC Malam Ibrahim Sharukan masoyin annabi a koda yaushe. A yanzu ga shigowar amarya da ango tare da abokanan ango. Da Allah ya musu babban tafi. Yawwa, ga shigowar kawayen amarya da abokanan ango nan.
Akwai aje bota, gayu na ku zo mu huta. Da mashin da mota, yaro in te je ka huta.
Akwai aje bota, yin walwala sai da buta. Zazu dole je ka huta, kawai ka je lungu ka sai da data. Cilim aje bota, yin fankama babu mota. Idan ta ma ka sako ta, kakka bari gardawa su rakota. La amaryan ta wace, baba katifan tebu ce. Zan tankaɗe fa idan kice sai ki aike ni waje siyan ice. Ni kawai ki tuno ni.
Kuma gaida MC mai gida, Malam Ibrahim kirkita su cikin gida. Baban Muhammad ka zaga gida gida, ga amarya.